Ali Nuhu shugaban kowa ne a Kannywood, in ji Rahama Sadau. Baby Nice ta yi watsi da soyayyar G-Fresh.
Maganar soyayya, don manzo Allah kar wanda ya ƙara ce min ni budurwar G-Fresh ce, ko budurwar Garba, ko budurwar Abakar, ko budurwar Kano State Material. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuna ƙaunar Annabi fiyayyen halitta, kada ku ƙara danganta ni da shi, dan Allah dan Annabi.
Fitacciyar jarumar Kannywood da Nollywood da ke kudancin Najeriya da kuma Bollywood da ke India, wato Rahama Sadau, ta faɗi wasu muhimman maganganu akan fitaccen jarumi Ali Nuhu, wanda ake wa laƙabi da Sarki. Tabbas Ali Nuhu ya cancanci yabo kuma ya cancanta a jinjina masa, domin kuwa a masana'antar Kannywood mutanen da suka samu ɗaukaka ta silarsa da waɗanda suka yi arziki ta silarsa ba za su ƙirgu ba, saboda ko da an faɗi wasu daga cikin mutanen da Ali Nuhu ya taimaka, to za a iya manta wasu saboda tabbas suna da yawa. Sannan kuma a tarihin masana'antar Kannywood tun da aka kafa ta har zuwa wannan lokacin, babu wanda ya ƙarko ya samu dogon zango ana damawa da shi kamar Ali Nuhu, saboda shi kaɗai ne jarumin da tun da ya fara bai yi ƙasa ba, kuma har yanzu shi ne a gaba da kowa a kaf ilahirin masana'antar. Fim ɗin kuma da ya fara nuna Ali Nuhu a duniya wanda ya sa shi ya fice ya fintinkau shine fim ɗin Sangaya, wanda suka fito suka taka rawa tare da shi da tsohuwar jaruma Fati Muhammad da kuma marigayiya Hauwa Ali Dodo, wato Biba Problem. Daga cikin jaruman da Ali Nuhu ya taimakawa suka fito suka samu ɗaukaka akwai marigayi Ahmad S. Nuhu, wanda kowa ya san cewa Ahmad S. Nuhu a lokacin da yana raye shi da Ali Nuhu kamar tip da taya ne ko kuma 5 and 6. A kusan koda yaushe suna tare saboda akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Bayan Ahmad S. Nuhu, ɗaya fitaccen jarumin da Ali Nuhu ya fito da shi kuma har Allah ya ɗaukaka sa shine Adam A. Zango, wanda har yanzu yana masana'antar ta Kannywood ana ci gaba da damawa da shi. Bayan Adam A. Zango akwai Sadiq Sani Sadiq da Lawan Ahmad wato Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, da Awal Isa West, da Mansur Sadiq da Bala So, da Nuhu Abdullahi da Ramadan Booth da Shamsu Ɗan Iya da dai sauran jarumai da dama waɗanda dukkansu sun fito ne sun samu ɗaukaka ta silar Ali Nuhu. Idan aka koma ta ɓangaren mata kuma a gurguje akwai Fati Muhammad, akwai Saima Muhammad, akwai Nafisa Abdullahi, akwai Rahama Sadau, akwai Maryam Yahaya, akwai Bilkisu Abdullahi da dai sauran jarumai da dama waɗanda su ma dukkansu sun fito ne kuma sun samu ɗaukaka ta silar Ali Nuhu. To wataƙila dai Rahama Sadau wannan abin ta duba akan Ali Nuhu take cewa a Kannywood ranka ta kaf shi shugaban kowa ne, ga kuma lafazin kai tsaye daga bakinta a taƙaice kafin mu ɗora akan labarinmu na gaba.
Nuhu ubangida ne, mentor ne, kuma shi ogan kowa ne. And ya yi playing part a rayuwana sosai, kusan in ce 90 to 100% of rayuwata a Kannywood da yanda na taso da kula da ni. He has been a very protective mentor, yes, and I appreciate that. So kuma a cikin industry haka, ba ma na Kannywood ba, duk inda kake, duk inda kowane kalan industry in ka shiga, definitely kana neman guide. So ina respecting ɗin shi ba kaɗan ba, gaskiya.
To wannan kenan, sai kuma labarinmu na gaba. Budurwar G-Fresh wato Baby Nice wadda kowa ya san su tare, ta yi watsi da soyayyar G-Fresh ɗin, ta ce har abada babu ita babu shi. Baby Nice dai ita ce budurwar da tun kafin a ɗaura auren G-Fresh da Sadiya Haruna suke tare. Kuma suna taron Sadiya Haruna ta zo ta yi wuf da G-Fresh, Baby Nice tana ji tana gani, haka ta haƙura ba don tana so ba. Idan za ku iya tunawa, tun kafin a ɗaura auren G-Fresh da Sadiya Haruna akwai faɗan da suka yi tsakanin G-Fresh da Sadiya wanda suka yi uwar watsi. A lokacin ma babu wanda ya tsammanin za su dawo soyayya, ballantana har su yi aure. To bayan wannan faɗan da G-Fresh da Sadiya Haruna suka yi, cikin ikon Allah sai kuma suka shirya. To a lokacin da G-Fresh yake ƙoƙarin shiryawa da Sadiya, Baby Nice ta faɗa cikin wani mawuyacin hali. Bari kuma ku ga halin da ta shiga a lokacin.
Wai ta ga Sadiya tana ce min yi haƙuri akan live, wai shine wai take kuka.
Ai gani To ai life ce. Life ce. Me ba wallahi kuka take, me faru?
Ta ga Sadiya tana ta turo hannun haƙuri, tana ta turo ba da haƙuri. Me haka ne wai? Kukan gaske kike yi ne? Me haka na kina zuba min hawaye cikin riga ta, me faru? Ke Sadiya ce matsalar ki? Kura ko ba. Ta kwashe kayanta. Kuka za ta ma nake ci an mura uba.
To yanzu dai Baby Nice ta sake sabuwar shawara akan wannan lamari na soyayyarta da G-Fresh. Ga kuma hukuncin da ta yanke wa kanta dangane da batun soyayyar tata da G-Fresh.
Saboda babu macen da za ta juri irin wasu wulakanci da yake yi da wasu sakin layi da yake yi a layi, ya ce wannan baby, ya ce wannan matar, ya ce wannan kaza, ya ce wannan kaza. Gaskiya ni a irin zuciyata ba zan iya auren irin wannan mijin ba, har ga Allah. Shi yasa na fito in ce muku na rabu da G-Fresh, na rabu da G-Fresh, na rabu da Abubakar, na rabu da shi. Soyayya na rantse da girman Allah ta rabu. Wannan dai karan abu ya zo ƙarshe. Ba wani wai rainin hankali ko wasa da hankali, ko yau a ga kun dawo soyayya, yau a ga ya koma can, yau a ga ya dawo nan. Mutane har sun samu damar su fito su gaya maka magana, su ce ai wane baya son ka, ba ta kai yake ba. Akwai mutanen da na rantse da girman Allah a cikin TikTok ɗin nan, in ba dan a dalilin sa ba, wallahi wallahi na fi ƙarfin su, kuma na fi ƙarfin yarinya ta ɗau bidiyo, ta ɗau wayanta ta mun bidiyo, ta kira ni da yar iska, ko ta zage ni, ta ce mun karuwa, ko ta ce mun mayya, saboda na fita komai. Ita kanta tana kallo na ta san cewa wannan Allah fa ya mata wata baiwa ta musamman, ko ba ta da kuɗi Ubangiji ya hore ta da kwarjini da kyawu. Saboda haka wallahi kyau na ba zai tashi a banza ba, wallahi tallahi rayuwa ta ba ta tashi a banza ba, saboda wani irin rainin wayo da ake yi mini na kasa ganewa. Mutane suna gaya min gaskiya, ina ganin kamar cewa ba gaskiya suke gayan ba, cutata suke yi, ba sa son alakan mu da shi ne. Ba haka ba ne, wallahi tallahi sai yanzu na gano cewa duk waɗanda suke min magana wallahi ba na suke ba, ƙaunata suke yi ne, kishi na suke yi, ba su son abin da zai same ni, shi yasa suke bani shawara. Na ji shawarar ku kuma insha Allahu zan yi aiki da ita. Na gode. Maganar soyayya don manzo Allah kar wanda ya ƙara ce min ni budurwar G-Fresh ce, ko budurwar Garba, ko budurwar Abakar, ko budurwar Kano State Material. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuna ƙaunar annabi fiyayyen halitta, kada ku ƙara danganta ni da shi, dan Allah dan annabi.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza.
A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga wata, ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.